Gidan talabijin na Habasha ya nuna hotunan abin da ya ce sojojin gwamnati ne ke shiga garin Dansha da ke kan iyaka da yankin Tigray. Mazauna yankin suna murnar zuwan sojojin. Shugaba Ouattara na Ivory Coast ya gayyaci babban abokin hamayyarsa don kwantar da hankali game da zaɓen shi karo na uku da ake takaddama a kai. Tsohon shugaban Mali Ahmadu Toumani Toure, wanda ya sami yabo bisa kawo sauye-sauyen demokradiyya a ƙasar, ya mutu yana da shekaru 72. Denis Mukwege ya yi kira ga shugaban Jamhuriyar Demokradiyyar Congo Felix Tshisekedi da ya ɗauki mataki kan waɗanda suka aikata laifukan yaƙi da aka aikata a gabashin ƙasar sama da shekaru 25. Tafkin Naivasha a Kenya ya yi cikar da bai taɓa yi ba, abin da ya tilastawa ɗaruruwan mutane barin gonakinsu da ke kusa.